Na'am, subhanaka Allahumma khayra muallimin allamta bil kalami al qurun al ula, akhrajta hadha al aqla min dhulumatihi fahadaytahu an-nur al mubin sabila, arsalta bit tawrati Musa murshidan wa bana al batuli fa'allama al injila, wa fajarta yanbu'a al bayan Muhammadan fasaka al hadith wa nawala at tanzila. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nahaja nahji wa sanna bi sunnatihi wa hada bi hidayatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah da ya dawo da mu cikin wannan darasi namu na wato mabadi'u ilmi tajwid. Muna cikin gaba ta uku ko darasi na uku, insha Allah za mu tashi mawdu'uhu. Ma mawdu'uhu. Wannan hawan yana koma zuwa ga tajwid. Ai ma mawdu'u ilmi tajwid. Menene bagirin sa? Bi ma'ana in mutum ya san ilimin tajwidi, ya san ahkam da qawaid, to ina zai amfani da su, ina zai practice din su. Mawdu'uhul kalimatul qur'anil karim, inda ake amfani da ilimin tajwidi cikin kalmomin alqur'ani mai girma. In an ce kalimat, duka yana ɗaukar ayat, ai ayoyin alqur'ani mai girma. Bi ma'ana wanga tajwidi da muke yi, tajwidi ne ana ce mai wato tajwidi na kula da ƙa'idodi na haruffa. Akwai tajwidul kalimat, wanda shi sai bayan mutum ya gama wanga sannan a zo a yi mai tajwidul kalimat. Ya kamata ka aza kowace kalma kuma ya kamata ka faɗe ta. Mahi yawa musabakar duniya sun yi kula da tajwidul kalimat da abin da ya shafi alwaqaf wal ibtida. Shi yasa za ga mutum ya tashi ba danja kuma ka ga ce yayi na huɗu ko yayi na nawa, saboda suna lura da ma'anoni da darussan alqur'ani. To mawdu'uhul kalimatul qur'anil karim, inda ake amfani da ilimin tajwidi cikin kalmomin alqur'ani mai girma. Waƙila kuma an ce wal hadithu kadhalik, cikin kalmomin hadisi ma kamar haka ne ana amfani da shi. Bi ma'ana mutum zai yi sa tajwidi cikin kalmomin hadisi amma ba zai yi ƙira'a ba, amma za ka karanta shi da tajwidi. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kaga kai tajwidi, kaza ka kyautata haruffa kowanne. Su'al, tambaya, man wada ilmat tajwid, wane ne ya aza ilimin tajwidi har ya zamo fannin mustaqillan bi nafsi, wato har ya zamo fanni mai cin gashin kai ne? Wada'ahu a'immatul qira'a. Jawab, amsa, wada'ahu a'immatul qira'ati, jagorori na qira'a su suka aza ilimin tajwidi. Bi ma'ana can da karatu kawai ja ake yi kowa da ya ga dama ko? To jagororin qira'a sai suka ce ga yadda ya kamata a karanta alkur'ani, suka hidda qawaid da ahkam da madda ajata kaza, gunna ajata kaza da sauransu. Ma fa'idatuhu, menene amfanin sa shi ilimin tajwidi? Fa'idatuhu, amfanin sa, alfawzu bi sa'adati darain, rabauta da arzikin gida biyu, duniya da lahira kenan. Idan mutum ya sai ilimin tajwidi, ya zan yana karanta alkur'ani da tajwidi, zai samu amfanin duniya, zai samu amfanin lahira. Saboda haka fa'idatuhu alfawzu bi sa'adati darain, amfaninsa wani wuri zaka ga an ce thamaratuhu, ‘'ya'yan itacensa, bi ma'ana amfaninsa. Dama ‘'ya'yan itace su ne amfanin icce. To fa'idatuhu, amfanin ilimin tajwidi, alfawzu bi sa'adati daraini, rabauta da arzikin gida biyu. Mastimdaduhu, menene madogararsa? Da wace madogara aka dogara cewa sai an kiyaye ƙa'idodin tajwidi? Istimdaduhu min alkitabi was sunna, madogararsa daga alqur'ani da hadisi. Alqur'ani Allah ya ce warattil qur'ana tartila, kuma ya ce kitaban anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. To in ba karanta shi da tajwidi ba, ba za a yi magana tadabburi ba. Sa'annan kuma sunna annabi ya ce iqra'ul qur'ana bil hunil arabi wa aswatiha wa la taqra'uhu bil huni ahli fisqi wal kaba'ir, har dai zuwa ƙarshen hadisi. To saboda haka madogarar tajwidi min alkitabi was sunna, daga alqur'ani da kuma hadisi. Wa ma masailuhu, menene ababen da ya kunsa? Ya kace mas'ala abu, masail ababe. To menene ababen da shi tajwidi ya kunsa? Masailuhu, ababen da tajwidi ya kunsa, qawaiduhu wa qadayahu al-kulliyya, ƙa'idodinsa wa qadayahu da hukunce hukuncinsa. Yan ce qadaya ay al hakam. To qawaiduhu ƙa'idodinsa, a ce wannan ƙa'ida ce, Idan an ka samu alif da lam, dalun ya biyo baya, ad-dunya, to sai a shigar da lamun cikin, a ce mai lamun shamsiyya. Nan ya ka samu kaza ya zo bayan kaza, kaga ka'ida. Akwai abin da yake ka'ida, ka'idodi ne da an ba mutum wannan formula ce, duk inda ya gansu haka zai yi. Akwai kuma hukunce-hukunce da suke caccanjawa. To shine abubuwan da tajwidi ya kunsa, hiya qawaiduhu, sune ka'idodin sa, qadayahul kulliya, da hukunce-hukuncin sa al-kulliya, dunkulallu. Topics, in ka ce ahkamun nuni sakinati wat tanwin, kaga topic ne. To hukunci ne, hukunci hukunci ne dunkule. Ciki za a samu izhari, za a samu idgami, iqlabi, ka gane? In ka zo ka ce ahkamul mudud, kaga hukunci ne wanda a dunkule. Ciki ne za a samu ya rarrabu, an samu juz'iyat, bi ma'ana a samu maddul ardil sukun, maddul kaza, maddu kaza. To ka'idodinsa da hukunce-hukuncensa gama gari su ne alkulliya, ai dunkulallu, allati yutawassalu biha ila ma'rifati ahkamil juz'iyya, wayanda ake kaiwa dalilin sanin su zuwa ga sanin hukunce-hukunce wanda an rarrabe. In ka ɗauki topic guda, to ciki ne akwai hukunce-hukunce rarrabe, sai ka je ka san su. Hukunci wanda an dunkulalle da shi kake kaiwa zuwa ga sanin wanda an rarrabe. Yanzu in nace ahkamul mudud, hukunce-hukuncin maddodi, to ciki zan san hukuncin maddul ardil sukun, za a ja ta kaza, zan san hukuncin maddul lin, zan san hukuncin maddu kaza, maddu kaza. Haka ahkamul mimi sakina, haka almutaqariban wal mutajanisan wal mutaba'idan, yan shiga idgami da dai sauran hukunce hukunci. To saboda haka abubuwan da tajwidi ya kunsa, hukunce hukuncinsa da kuma ƙa'idodinsa wayanda gama gari, allati yutawassalu biha, wayanda ake kaiwa dalilin sanin su, ila ma'rifati ahkamil juz'iyya, zuwa ga sanin hukunce hukunce wanda rarrabe. Na'am, ma gayatuhu, menene tukewa ga ilimin tajwidi? A ce mutum ya kai makura, bi ma'ana ba wai bai iya manci ayar Qur'ani ba. Mu'jiza ta Qur'ani, kowa na iya manci ayar Qur'ani. Amma abin da ake nihi, in mutum ya kai gayatu ilimin tajwid, to duk sanda zai karanta Qur'ani ba zai yi kuskure ba. Bai kuskure inda ya karanta lafazin Qur'ani, amma zai iya manci aya ta Qur'ani. Amma bisa ga kaddarawa, duk yadda zai in zai kuskure sai dai ya tsaya. To wanda ya kai gayatu ilmin tajwid kenan. Amma kai yanzu da baka kai gaya ba, kana iya yin kuskure, kawai zama ka ɗauko wata aya ka sa wurin wata saboda mutashabi, sai ka bada juna. To gayatuhu saunul lisani anil lahni fi kalamillahi azza wa jal. Tukewa ga ilimin tajwidi ko kurewa, a ce mutum ya kai matuƙa, ya kai gwani, shine tsare harshe, kiyaye harshe daga dolgi fi kalamillahi azza wa jal, a cikin zancen Allah mai girma da buwaya. Mutum ya zambe kuskure, to ya kai gayatu ilimin tajwid. Irin su Siddiqul Manshawi, Muhammadu Khalil Al-Husari, irin su nan su irin su Sadiqu Sadiq da sauransu, da sauran makaranta, irin su Sheikh Nazir da sauransu, duk yana da wahala su karanta Qur'ani su yi kuskure, saboda sun kai makura. Wa ma huwa lahan? To menene dolgi? Da wasu muna ce mai lahani ko? Allahnu huwa al-khata'u wal mailu 'an as-sawab. Dalgi shine kuskure da kuma karkacewa daga daidai. Mutum yana karatu daidai sai ya zo ya gwabce. Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yana daidai, to sai ya zo ya kuskure, to ya gwabce daga daidai. Shine Allah huwa al-khata'u wal mailu 'an as-sawab. Shine kuskure da kuma karkacewa daga daidai. Kam yanqasimul lahan? Kuskure ya kasu kashi nawa? Cikin Qur'ani mutum na karatu, to kowane kuskure daban yake. Akwai babba wanda a bayyane yake baro-baro, da kayan shi kowa zai iya ganewa. Akwai wanda kuskure ne ƙarami, sai makaranta gogaggi ka iya gane kayi kuskure, musamman ma in kana da daɗin sauti, to ko kayan shi ba kowa ke iya ganewa ba. Na'am, yanqasimu lahnu ila qismaini, ko yanqasimu ila qismain. Kuskure ya kasu kashi biyu: jaliyun wa khafiyun, bayyananne da kuma ɓoyayye. Jaliyun, bayyanannen kuskure wanda yake baro-baro, da kayi shi ɗan yaro da ya san baki yana iya ganewa. Wa khafiyun, da kuma ɓoyayyen kuskure. Ma huwa lahnul jaliyu? Menene kuskure bayyananne? Huwa khata'un, shi wani kuskure ne wanda kaga nan zaka yi ƙari saboda fassara daga yare zuwa yare, wani wuri sai an ƙara.
Huwa khata'un, sai ka ce shi wani kuskure ne wanda ya tarau alal alfaf, yake bijirowa akan kalmomi lafuzza na alqur'ani. Kana ji an ce lafazin qur'ani, amma kaga lafuzza ne da yawa. To wanda yake bijirowa akan lafuzzan qur'ani idan ana karatu, fa yukhillu, sai ya kawo cikas bi urfil qira'a, ga yadda aka san karatun alqur'ani. Shi ake ce ma kuskure bayyananne, ya kawo cikas, sawa'un duk dai, duk daidai ne, a khalla bil ma'ana, ya kawo cikas ne ga ma'ana in an fassara ya zama ma'anar ta canja, amla, ko kuma bai kawo cikas ga ma'ana ba. To ma misaluhu, menene misalin kuskure bayyananne? Misaluhu, misalin shi, ka taghyiri harfin bi harfin, kamar canja harafi da wani harafi. Wurin ta'un sai ka sa ta'un, ko wurin dalun ka sa ta'un. To shine kamar canza harafi da wani harafi, aw harakatin bi haraka, ko canja wasali da wani wasalin. Kila wasalin sama ne sai ka sa wasalin ƙasa. An'amta sai ka ce an'amtu. Kaga kuskure ne babba. Fal awwalu, na farko da aka ce canza harafi da wani harafi, ka ibdali ta'i dalan, kamar canza ta'un ya koma dalun, aw ta'an, ko kuma ya koma ta'un, bi tarkil istila'i fiha, da barin sifa ta istila'i wadda muka karanto baya, barin ɗaukaka baki a wurin ta'un ɗin. Mutum madadin ya ce mina shaitanir rajim, sai mutum ya ce mina shaitanir rajim. Azo suna cewa shaitani. Abin da yasa da ta'un da ta'un da dalu mahita su guda a larabci, a harshe mahita su guda, ka gani suna hita daga ina? Taraful lisan ma usuli sanayil uliya, can gehe gehen harshe tare da turakun haƙora na sama, da, ta, ta. To sifar da ta bambanta su ta kauri, istila'i. Shi da ta'un da dalun zaka ce da, ta, istifali gare su. Shi ko ta'un istila'i sai ka ce ta. To in mutum ya zo wurin karatun Qur'ani ya canza ta'un ya koma dalun ko ta'un, ya ce mina shaidanir rajim ko mina shaitanir rajim, to yayi kuskure bayyananne wanda yake baro baro ko yaro zai iya ganewa. Abin da ya kamata ya ce mina shaitanir rajim, to sai ya bambanta su saboda sifa ta bambanta su. To shine ka ibdali ta'i dalan, kamar canza ta'un ya koma dalun ko ta'un, bi tarki listila'i fiha, da barin kaurarawa a ciki. Wathani, misali na biyu na kuskure bayyananne har wa yau, ka ban mita'i an'amta, kamar mata'un ta an'amta gamma. Siratal ladhina an'amta alaihim, sai mutum ya ce siratal ladhina an'amtu alaihim. Kaga mutum ya yi barna. Ana magana Allah, shi kuma ya mai da lamiri, ya mai da abin ga kanshi, ya ce hanya wa'anda ni ne ma a gare su. Kaga ya yi barna. Wannan ma kuskure ne bayyananne, yaro ma ƙarami zai ce a kai kuskure. Aw fatihi dali alhamdulillah, ko yi madalun na alhamdulillah fataha. Kaga wannan misalan da muka basuwa, canza ta'un ya koma dalun ko ya koma ta'un, shine ka ta gairi harfin bi harfin. Shi ko wannan da muka ambata, an'amta a ce an'amtu, ko kuma alhamdulillah a ce alhamdulillah, shine fatihi dali alhamdulillah. Kai fataha ga dalun na alhamdulillah, madadin alhamdu sai ka ce alhamda. To shi kuma shi ya canza wasali, ka gani? An'amta mutum ya ce an'amtu, shine ka ban ta'i an'amta, kamar yi mata'un ta an'amta gamma, a ce yaya an'amtu, to kuskure ne bayyananne. Aw fatihi dali alhamdulillah, ko yi madalun ta alhamdulillah fataha, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to wannan kuskure ne bayyananne. To ma hukumu, me hukuncin sa ga irin kuskure? Hukumu, hukuncin sa haramun, haramun ne. Idan mutum ya zo yana karatu yayi wannan kuskure, to ya aikata haramun. In kuma yana neman sani ne, to za a yahe mai. Ya athamul qari'u bi fi'lihi, makaranci yana samun zunubi da aikata shi. Ya athamu, yana samun zunubi da aikata shi. To lima summiya jaliyan, don me aka kira shi bayyananne? Wa summiya jaliyan, an kira shi kuskure bayyananne, ay zahiran, ay bayyananne, li musharakati alqurra'i wa ghayrihim fi ma'rifati fi idraki, domin tarayyan makaranta da waɗanda ba makaranta ba, fi idrakihi, wajen fahimtarsa. Ka gane? Da wanda an makaranci gogagge da wanda ba makaranci gogagge ba, in dai ya san baki, to da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zai ce a'a, ba haka ba ne. To tunda sun yi tarayya da amawa da wanda ba amawa ba, shi yasa aka ce mai bayyanannen kuskure.
Nan gaba za mu zo ga wanda yake boyayyen kuskure wanda sai makaranta ka iya gano an yi shi. Mu ƙara? To ma huwa al-khata'ul khafi, menene kuskure boyayye? Can mun yi bayanan ne, to opposite ɗin shi. Huwa khata'un, shi ma wani kuskure ne wanda ya tsara'u alal alfaz, yake bijirowa akan lafuzzan Qur'ani, fa yukhillu bil urfi, sai ya kawo cikas ga yadda aka san qira'a, dunal ma'ana, amma bai kawo cikas ga ma'ana. Shi ko an yi shi in an yi fassara ba za ta canja ba, amma makaranta gogaggi suka gano an yi shi. Misaluhu, ma misaluhu, menene misalin shi? Misaluhu, misalin sa ka tarkil gunna, kamar barin gunna. Sai ka ce minal jinnati wan nas, kaga fassara tana nan daram, amma ka bar gunna, minal jinnati wan nas, ka gani? To wannan shi ne sai makaranta ka iya gane an yi kuskure. To kamar barin gunna, sannan wa qasril mamdud, da takaita harafin da ake yi ma madda. Sai ka ce ula'ika humul ghafilun, kaga ula'ika humul ghafilun wajibul muttasil, madda ce wadda dole a jata akalla ta kai huɗu. To idan mutum ya jata biyu, fassara bata canja ba, amma yayi kuskure boyayye. Sai ka ce ula'ika. Wa maddil maqsur, ko kuma wato jan harafi, yin madda ga harafin da ake takaitawa, kamar wa ma kanu mu'minin, sai ka ce wa ma kanu mu'minin, kaga fassara bata canja ba, amma kuma nan mimun tunda alif baki ya biyo bayan sa, amma kuma ba hamza ta biyo bayan alif baki din ba, harafin madda ne amma ba hamza ta biyo baya ba, ba za a ja madda ba, madul asli ce. Wa ma kanu mu'minin, sai ka ce wa ma kanu mu'minin, to an samu kuskure boyayye. Wa haka za malai ce haka dai hukuncin ke tahiya. To bari mu yi hukuncin sa sai mu yi stop. Ma hukumu, menene hukuncin irin wanga kuskure wanda yake boyayyen kuskure, sai makaranta ka gane an yi shi, barin gunna ko yin gunna inda ba a yin gunna, ko kuma yin barin gunna inda ake yin ta, ko madda wurin da ba a madda, ko barin madda wurin da ake yin ta. Wa hukmuhu, hukuncin sa makaruhun, makaruhi ne, wa mu'ibun, kuma laifi ne inda ahlul fan, gun malaman wanga fanni na tajwidi. Idan mutum ya yi wannan kuskuren ya yi laifi wurin malaman fannin tajwidi. Saboda haka wa mu'ibun, abin aibantawa ne, abin ganin laihi ne, ko kuma ka ce kawai laihi ne gun malaman wanga fanni. Wakila, wasu malamai suka ce, masu tsananta kenan, suka ce ya harumu kazalik, shi ma haramun ne. Don mi? Li dhahabihi bi raunaqil qira'a, dan tafiyarsa da ɗanɗanon qira'a, yana tahiyar da ɗanɗanon qira'a. Don ana son a yi zonya ga qira'a, a ce misali wa ma antum bi mu'jizin, kaga sai a yi zonya. To sai mutum ya ce wa ma antum bi mu'jizin, kaga ya tahiyar da ɗanɗanon qira'a, amma fassara bata canja ba. So dalili haka wasu suka ce kai shi ma haramun ne kawai. Bi ma'ana ana so a yi zonya, a yi attagannun, a rangwada alkur'ani. To shine suka ce li zahabi bi raunaqil qira'a, don tafiya sa da ɗanɗanon qira'a. To lima sun ne khafiyan kayan mazo, don shi yana da rabe-rabe. Darasin mu na gaba za mu ji kuskure boyayye ma ya karkasu daban-daban, amma yanzu bari mu yi abin don me aka kira shi boyayye. Lima sun miya khafiyya, don me aka kira shi boyayyen kuskure? Malam ya ce sun miya khafiyan, an kira shi boyayyen kuskure likhtisas ahli al-fanni bi ma'rifati, don kebantuwar ma'abuta wannan fanni na tajwidi ga sanin shi. Wayanda suka san tajwidi su dai za su ji liman yana rafkar gunna su ce kai wancan Allah sarki, wancan babu tajwidi. Amma duk wanda ba su ba, ba su ko gane ya mai kuskure. Sun ji kawai yana alal ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, ba su gane ya kuskure, ka gane? To shine abin da yasa ka ce mai boyayyen kuskure, likhtisasi ahli al-fanni, dan keɓantuwar ma'abuta wannan fanni bi ma'rifati, da sanin shi. To sai mu tashi hallahu aqsam, suka sa alamar tsayawa. Yana da rabe-rabe, bi ma'ana boyayyen kuskure ya kakkasu hawa-hawa ne. هذا والله أعلم وأحكم والعلم عنده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام.